Kwamfuta. Ta yaya na'ura mai ƙwaƙwalwa ta zama kwamfuta? Tana karɓar bayanai, ta sarrafa, ta ajiye kuma ta fitar da su. Misali, tana karɓar bayanai ta hanyar keyboard, mouse, sensor da sauransu, ta fitar da bayanai ta monitor, screen, speaker da sauransu. Mai rubuta littafi a na'ura mai ƙwaƙwalwa zai shigar da bayanai ta keyboard ta fitar masa a printer. Mai ƙirƙirar hoto, ma'ana graphic design, zai zana bayanansa da mouse ta fitar masa da shi a screen ko a printer. Mai zana taswirar gidaje zai zana ya fitar ta monitor. Kwakuleta. Ta yaya kwakuleta ta zama na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta? Mai lissafi da kwakuleta zai shigar ta jikin madannai, ma'ana keypad, za ta fitar masa a screen. A duk lokacin da ya danna lamba, za ta karɓa ya sa ta wani aiki na tarawa ko ɗebewa ko rarrabawa. Za ta gudanar da shi kuma ta ba shi amsa a kan screen ɗinta. Wayar hannu. Ta yaya wayar hannu ta zama kwamfuta? Tana karɓar bayanai ta sensor ɗinta. Mai amfani da ita ya shigar mata da lambobi ta sensor ɗinta, ya kira waya ta ba shi sarrafaffen bayani ta speaker ko ta bidiyo idan ya yi kiran bidiyo. Tana karɓar rikodin na murya ko hoto ta fitar da shi a kan screen ko speaker ɗinta. Ta tura shi zuwa wata wayar hannun. POS machine. Ta yaya POS machine ya zama kwamfuta? Yana karɓar bayanai ta kan keypad ya fitar da shi a kan screen. Akan yi amfani da shi wajen tura kuɗi, cirewa, duk cikin bayanai da ake shigar masa na adadin kuɗin da ake buƙata a cire ko a tura. Buɗewa da lambar sirri kafin ya tabbatar da mallakar account.